Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tantiran Bodin.
Wanda yau muke cikin kashi na 7. Fuskar ta ɗauke da fara'a ta shiga cikin gidan, har ta Stephen kafar ta ɗaya za ta shiga cikin falon ta ji saukar bulala a bayanta. Wani irin raɗaɗi game da zafin da ya ziyarce ta a lokaci ɗaya ne yasa ta sake yiwu mai ƙarfin gaske, wanda ya daidai da shigo Rabba, dama tun da ya ga fitar ta yake an kare da ita. Ladi, kashe ta zaki ne da kike dukanta da wannan uba uban bulalar? Nana bulalar ta sake zabga mata a madadin ta saurari abin da yake faɗa mata. Hankaɗa ta gefe ya kife ta da mari, wanda yasa ta tsayawa cak ba tare da ta motsa ba, jin abin take tamkar almara. Bude idanunta ta yi da kyau, tabbas shine akan Ummi har zai daga hannu ya mare ta. Zuciya ne ya taso mata ta yi kukan kora ta wawuro Ummi cikin zafin nama. Dukan da ta shiga yi ba ci ba gani, duk magana da Abba yake mata bata ji ba. Hatta Nabil da ke ɗakin sa sai da ya fito, amma Hajiya bata ji ba, ba kuma ta bar dukan nata ba. Ita kwa Anisa farin ciki ne cika mata zuciya tamkar yau take sallah a wajenta. Tabbas idan har suka tsaya kallon ta ba su ɗauki mataki ba, za ta iya kashe Ummi ko ta mata mummunan lahani ne. Hakan ne yasa Abba ya furta, "Na sake ki tunda ban isa da ke ba." Kalmar da kunnenta ya jiyo mata ne yasa ta tsaya cak, gumi ne ya shiga karyo mata. Alhaji, ni ka saka akan Ummi? Bai ce da ita komai ba, hasali ma kai tsaye wajen Ummi yayi ce ta tashi ta shiga ciki. Da ƙyar ta iya motsawa ta tashi ta shiga ciki tana jin kafa tabbas ta yi asalin buguwa. Shi ma ɗakin sa ya wuce ba tare da ya tsaya jin maganar da Hajiyar ke yi ba. Girgiza kai kawai Nabile ya shiga ɗakin sa. Bangare ɗaya na zuciyarsa na jin haushin abin da ya faru, yayin da ɗayan kuma yake jin daɗi, ko ba komai burinsa zai cika da wannan damar da ya samu. Wai yau ni Alhaji zai saka akan Ummi? Anisa, ki ji min wannan abin, duk irin kawar da kan da nake masa akan ta saboda fifita ta da yayi akan ku, shine yau zai min mummunan sakayya. Tabbas yau na yadda da maganar Hausa na cewa namiji ba dan goyo da zani ba ne, amma mu je zuwa, ni na san abin da zan yi. Hajiya, ki yi haƙuri don Allah, kar ki ce za ki tafi, na tabbatar za ku gyaro ta, bacin rai ne kawai. Anisa ta faɗa tana mai sharshe hawaye. Bata taɓa zaton Abba zai iya sakin Hajiya ba, ko da abin ya faru yanzu ta gama tsinkiya da lamarin. Iyayensa ba su rubutun suna ƙananu ba, sai yanzu da girma ya cin musu, kenan wani irin rayuwa za su yi a cikin gidan? Bata farga daga tunaninta ba ta hango Hajiya har ta ɗauko hijab ɗinta da jakar kayanta. Da sauri ta wajen ta tare ta, tana mai bata haƙuri akan kar ta tafi don Allah, amma ko sauraron ta bata yi ba, ta yi gaba abinta. Ko kashe na Abba zai, ba zan taɓa barin Ummi ta ji daɗin rayuwarta ba, sai na saka ta a gaba da masifa da bala'i, sai ta gane shayi ruwa ne. Huhu ta ɗakin Ummi cikin rashin sa'a kuwa tana zuwa ƙofar ɗakin da ta tara a kulle, gashi babu halin ta buga, Abba zai je tunda yana gida, amma ba komai, idan ke raina yawo zabo na yawo, wata rana za su haɗu. Ɗakin Hajiya ta shiga ta ɗauki wayarta ta bar gidan. Kai sai kulab ɗinsu ta wuce, a cewa ta a can ne kaɗai za ta samu relief na yadda take ji a ranta. Ummi kuwa sosai take kuka tana addu'ar Allah ka mata mafitar da za ta bar gidan nan, ko ma ina ne tana son zuwa, mutum za ta je ta je yadda za ta samu farin ciki. Da ƙyar ta shiga ban ɗaki ta yi alwala ta fito ta tada sallar magariba, ba a zahar balle la'asar. A wajen da ta yi sallah ta kwanta bacci yawon gaba da ita, bata tashi barka ba har sai lokacin da ta ji motsin shi kamar koyaushe. A firgici ta tashi, "Dan Allah ka bar ni haka, na ji da abin da ya dame ni, ko so kake bakin cikin halin gidan nan ya kashe ni ne?" Ta tambaya tana mai zub da kwalla. Ummi, me yasa haka? Kin san ba zan iya barin ki ba, tunda nake ban taɓa samun mace kamar ki ba. Bayan na samu, ta ya zan yi watsi da ita ne? Da kina cewa kina tsoron kar a ji mu, to ai yanzu Hajiya bata nan, lokaci yayi da ya kamata mu ci karama babu babbaka. Ya fahimce ni mana. Ya karasa maganar yana mai shafa jikinta. Gefe ta ja ta ce, "Na rantse da Allah, ko ka fita ko ne maka ihu ta yadda daga yan gidan nan har makwabta za su ji, kaga daga nan kowa zai san halinka na ɓoye." Jime tabbas idan asirin sa ya tonin zai ji kunya, amma ya zai da abin da yake ji akan Ummi? Kullum ruhinsa da gangar jikinsa a zabtuwa suke saboda ita. Bai taba jin son wata kwatankwacin yadda yake ji son ta a ransa ba. Bai sake ce mata komai bai fita. Ita kuwa Ummi wani irin kuka mai tsananin gaske ta saka, tun tana yi murya tana fita har ya dashashe ya daina fita. Nadamar abin da ya faru a baya ta shiga yi, tana mai jin haushin kanta da kanta. Dan dai ta ji an ce kashe kai ba kyau ne, da babu abin da zai sa bata kashe kanta ba. Rayuwar ta san baya da amfani, bata cancanci rayuwa ba. Muddin abubuwa ba za su tafi mata daidai ba, lalle kuwa akwai aiki gagarumi a gabanta. Me zai faru idan abubuwa ya fito fili? Wani irin rayuwa za ta yi a gaba? Ko dai haka rayuwar ta za ta ci gaba da tafiya babu farin ciki? Ire-iren waɗannan tunanin ta rangaye har gari ya waye. Idan gini ya rintsa, to ita ma kam ta rintsa. Zazzabi mai matuƙar zafi ne ya rufe ta, ga ciwon kai. Daidai da idonta ba ta iya buɗewa, numfashinta da ƙyar yake fita. Gaba ɗaya sun hallara a teburin cin abinci kamar yadda kullum suke. A ka'idar Abba bai yadda a ci abinci ɗaya baya nan ba, a dole tare za su ci abincin. Fuskar kowa ka gani a teburin a haɗe yake saboda hukuncin da Abba ya yanke jiya. Ummi bata fito ba, Nabila je kiki kira ta. Abba ya faɗa yana mai duba agogon da yake ɗaure a hannunsa. To kawai ta ce ta tashi ta nufi ɗakin, akalla ba a ƙasar ba 5, amma babu alamar za a buɗe. Da sauri ta zo ta sanar da Abba. Shi da Nabil musamman ya riga wani tashi ba. Kafin minti ɗaya sai ga su a bakin ƙofar. Buga suka shiga yi. Da sauri Nabil ya ciro kiya hannunsa ya buɗe. Da mamaki Abba ke kallon sa, ina ya samu ki ɗin ɗakin Ummi kuma? Da sauri Suka shiga ɗakin Nabila sun kuto ta yi waje da ita a motar Abba suka saka ta. Abba ya ja suka yi asibiti. Tsaki Anisa ta ja ta ce, "Allah ya sa daga nan ta mutu a dawo da gawarta. Yanzu yar uwarki kike wannan fatan? To ta Allah ba taki ba." Nabila ta faɗa game da tashi daga wajen dan ba za ta iya cin abincin ba ma. Tun bayan koma Handije gida hankalinta ya gaza kwanciya dangane da halin da ta samu Ummi a ciki. Ji ta kamar ta koma sam, hankalinta ya gaza kwanciya, ko abinci kasa ci ta yi. Gashi dai ta trying ɗin lambar wayar da ta sa ma Ummi a cikin gift ɗin da ta kawo mata, jin a kashin da ya tabbatar mata da Ummi bata ma buɗe ledar ba, dan da ta buɗe tabbas da ta kunna wayar ko ɗan short note ɗin da ta ajiye mata a ciki. Kamar yadda Ummi ta kasa bacci a wannan daren saboda bakin ciki, haka Dijir ma ta kasa saboda tsananin damuwa da tare da ita kuma. Allah Allah take gari ya waye ta je ta duba Ummi, idan har bata je ba tabbas ba za ta taba gane ma kanta ba. Kila ma damuwa ya kwantar da ita ko ya silar kai ta lahira. Karfe 8 na safiya a gidan Abba yawa Dija cikin sa'a ku a daidai lokacin Nabil zai tafi asibiti kai wa Ummi abin karin kumallo. Kallo ɗaya ta masa ta gane shi ya Nabil. Gaisa suka cikin sakin fuska take tambayar sa ko Ummi na ciki. A take zai na mata abin da ya faru. Damuwa ne ƙarara ya bayyana a fuskarta, har shi kansa Nabil ɗin sai da ya gane hakan. Asibiti na nufa, idan zaki je ki zo mu tafi, idan ba zaki je ba kuma duk lokacin da zaki je tana Albishir Clinic. Mu je, ta faɗa mishi a hankali. Fito da motar sai suka shiga suka tafi, wanda gaba ɗaya hankalinta ya gaza kwanciya ne dan a halin yanzu Ummi kawai take buƙatar gani. A lokacin da suka isa asibitin sun tarar da ita zaune ita kaɗai ɗakin, sai ka ce mayya. Hakika babu abin da ya kai maraici ciwo, da a ce iyayenta na raye da ba su taɓa barinta ita ɗaya a asibiti ba. Da sauri DJ ta ƙarasa jikin gadon. "Me yasa miki bayan tafiyata? Lafiya ƙalau muka rabu fa. Kika rako ni har titi. Me yasa baki kira ni na zo na zauna ba?" "Momi, irin wannan tambayoyin ai sun yawa, wanne zan amsa?" Ta tambaye ta tana kallon ta, fuska ta tayi fari fat alamar damuwa da ya gama bayyana tare da ita. Har murya da Nabilu ya ne ya tunatar da Ummi yana wajen. Gaishe shi ta baya ba fallasa. Ya tambayi jiki, ta amsa masa. Ajiye basket ɗin abincin da ya zo da shi ya ce mata zai koma ofis sai yamma zai dawo. Kai tsaye ta gyaɗa masa kai, ya sallama da Dijir ya fita. Cire takalmin kafarta ta yi ta haura kan gadon, ta riƙo hannunta tana murzawa. Limshe ido Ummi ta shiga yi, ƙara cusa hannunta ta cikin nata, haɗi da riƙe hannun gam. Ba ta fatan ta sake hannunta, bata isa kwana hakan ba. "Dota, kin ci abinci kuwa?" Dija ta katse shirin ta hanyar jefo mata da tambaya. "Ba na jin yunwa," ta faɗa a hankali. Sakowa daga gadon ta ta zura takalminta, ta cire wayarta daga security ta ba wa Ummi. "Gashi ki kallo, bari na je, ina zuwa." "Ina zaki kuma?" Ta tambaya tana turo baki gaba. "Na gaji da zaman asibitin nan, ruwan ya kare amma sun ƙi sallama ta sai dokta ya zo. Ki haƙuri, ba daɗe ya zan yi ba, kila ma kafin na dawo doktan ya zo." Ta faɗa mata duk don ta samu damar fita. Bayan fitar ta ne Ummi ta shiga gallery pictures ta ringa gani. Irin hakan ne ya tabbatar mata da Sister Dijat mabociyar ɗaukar hoto ne. Har za ta ajiye wayar zuciyarta ta bata ta shiga videos. "Inna lillahi," ta furta da ƙarfi haɗe da rantsa ido. Videos ɗin lesbian ta gani kace kace a ciki. Zuciyarta bata fita daga wajen ba, amma ɗaya ɓangaren na zuciyarta na ce mata ta shiga, ɓangaren da ke ce mata ta shiga ta bi. Yau ne karo na farko da idanunta suka yi harba da wannan abin. Wani bakon yanayi ta tsinci kanta a ciki wanda daidai ɗan yatsan ta kasa motsa shi ta yi. A cikin wannan yanayin Dija ta tare da ita, kallo ɗaya ta mata ta fahimci komai. A maimakon ta amshi wayar ko ta ji kunya, sai ta haura gadon ta rungume ta, laƙwas ta kwanta a jikinta saboda tana buƙatar hugging ɗin. Wayar ta karɓe ta ajiye shi a gefe, ta dawo kan Ummi game da haɗa bakinta da nata. Hot kiss mai zafi ta shiga bata, ba ƙaramin rikicewa Ummi ta yi ba a wannan karin, ita da kanta take bawa Dija goyon baya. A hankali salon ya nemi canzawa. Ummi ta gama rikicewa, ta riga da ta manta a inda suke. Sai da Ummi ta gama laushi, Dija ta miƙe tsaye tana aika mata da mayataccen kallo. Sake Ummi ta yi tana jin kamar ta jawo Dija ta rungume ta, bata ƙi su kwana haka ba. Leda da ta shigo da shi ta buɗe, ta ciro brush da makilin ta saka mata. A hankali ta jawo hannunta ta sauko daga gadon suka shiga toilet, da kanta ta yi mata brush, suka fito ta zuba mata abinci. Kin ce ta hakan ne ba wa Dija damar feeding ɗinta mouth to mouth cikin wani irin salo wanda ba kowa ya san shi ba. Gaba ɗaya Ummi ta gama shagwabewa, sai ta nemi damuwar da ta rasa. Ba ta fatan a ce Sister Dija ta yi nisa da ita ko kaɗan a yanzu, za ta iya jure komai amma ban da rashin ta a kusa da ita. Bayan ta gama bata abincin ne ta shiga tattara wajen. A lokacin Abba ya shigo ɗakin shi da Nabila da Anisa. Ganinsa da Ummi ta ba ƙaramin ɓacin rai ya ɗarsa a zuciyarta ba. A daƙile ta gaishe shi, zuciyarsa ɗaya amsa haɗi da tambayar ta kwanan jikinta, duk da kusan kwana ya a asibitin ƙarfe 3 dare ya bar wajen. Nabila ta matso kusa da ita cikin kulawa, ita ma ta tambayi jikinta, ta amsa mata cikin ƙauna na jini da jini. Kallon inda take Anisa bata yi balle ta sa ran za ta yi mata ya jikin. Wayar Abba ce ta shiga ringing, sai da ya ja tsaki kafin ya ɗauka. "Gani nan zuwa," abin da ya faɗa kenan ya katse wayar. "Zan wuce gidan kawu, daga nan kuma zan yi kasuwa. Idan an discharge ɗinta Anisa sai ki kira ki sanar da ni." "Abba, kana nufin zama zan yi kenan a cikin asibitin nan har ai discharge ɗinta?" Mummunan kallon da ya mata ne yasa ta katse maganar ba tare ta shirya ba, ta yi shiru. Fita ya bai sake cewa komai ba. Shiga da batsewa ta shiga yi, babu wanda ya tanka mata, hiran su kawai suke, musamman Nabila har ta saba da DJ da yake bata da wuyar sabo. Gidan kawu, tun bayan dawowar Hajiya gida ta gaza samun nutsuwa, musamman sanin irin bakin talaucin da ke jibge a gidan. Idan aka samu a Ci sau biyu ma a rana an gode Allah. Ita da a gidan Abba sai abin da ta ga dama take ci shekara da shekaru. Sai gashi yau rana tsaka ta dawo daga dawowarta zuwa wayewar gari ta tsine Ummi ya fa ƙirga mummunar fatan da bakakin addu'a akan ta dai ta sha su. Bacci ba ta iya yi saboda zafi, sauro, uwa uba kuɗin cizon da suka addabe ta a kwana ɗaya duk ta je mai ta fita hayyacinta. Da sassafe ta samu kawo, wato mahaifinta, ta shiga masa magiya akan ya kira Abba ya bashi haƙuri ta koma. Sai dai kuwa ya san irin tsanar da take yi wa Ummi, hakan ne ma yasa ya ji daɗin sake dan duk a tunaninsa za ta yi hankali. Sai dai abu guda ɗaya da ya manta shi ne tauran gini tauran zane, mai hali kuma bai fasa halinsa. Hakan ne yasa ya kira Abba, kasancewar abin duk na gida ne. Bayan Abba ya zo ne ya tambaye sa abin da ya faru. Tare tare ya zaina masa, sai a sannan ya fuskanci rabin abin da ta faɗa masa ƙarya ne. Magiya ya shiga wa Abba akan ya mayar da ita. Jim Abba yana tare da dan mayar da ita, domin kwan muddin ta sake ta sake dukan Ummi zahi ta kare ne. Sai dai kuma ba zai iya ƙetare alfarmar kawo ba, ko ba kuma yanzu shine kaɗai ya rage masa a dangin mahaifa. Gaba ɗaya kansa ya kulle, ya ma rasa me zai ce. Ita ko Hajiya sai tsuru tsuru da ida take tana jiran jin faracin Abba. Roƙon Allah ta shiga yi akan ya sa kar Abba ya buris da ita, don wala ba za ta iya ƙara kwana ɗaya a cikin gidan nan ba. Kawu ne ya katse masa tunani ya ce, ba zan tilasta ka akan abin da baka niyya ba, haka zalika ban ce a dole sai ka mayar da ita yanzu ba. Ka yi tunani akan abin da ya kamata, duk hukuncin da ka yanke sai ka sanar da ni. Ji Hajiya ta yi kamar ta zunduma ihu game da magana da kawaye, a maimakon ya tilasta shi ya mayar da ita tunda yana da damar haka, sai kuma ya bige da irin waɗannan maganganun. Yanzu idan ya iya da shikenan cikin gidan nan cikin bakin wahala da talauci. Ha baba, ka ce masa ya mayar da ni kawai man, ba sai an yi dogon bayani ba. Menene abin shawara ma a ciki tunda tuwo na mai na ne, ko da wani nake aure ai dai Kabiru mai mayar da ni ɗaki na ne, ballantana shi nake aure. Magana ta ce ta sa Abba ɗagowa, tabbas Ladi ba ta da kunya, ko ma me zai mayar da ita ɗin kawai, dama ai aure da haihuwa ba a rabuwa. Kawo zai buɗe baki ya magana kenan Abba ya katse shi. Na mayar da ita kawo, za ta iya koma ɗakin ta, ya faɗa a sanye. Yanzu na ji batu, ta faɗa a daidai lokacin da take miƙiya tsaye da sauri ta cikin gidan. Akwatin ta runtumo ta yi waje da shi, aina ta bar su a nan ta tarar da su gaba ɗayan su mamakin ta ya hana su magana, sai binta da kallo kawai suke suna jinjina hali irin nata. Ke Ladi, zaune a nan ki nutsu man, kawo ya faɗa cikin ɓacin rai. Ki da cikin hankalinki, ba na son shirme da shiririta. Zama tai tana turo baki gaba, ba ta so ya katse ta. A zahirin gaskiya ta fi son su koma gida yanzu ta samu ta ci abinci, ta yi wanka, ko za ta samu ta yi bacci mai armashi. Nasiha sosai kawo ya musu gaba ɗayansu, ya kuma ƙara tunasar da su falalar riƙon amana, musamman ita Hajiya. Shi Abba kan kowa ya san yadda yake son Ummi, ba zai taɓa cutar da ita ba. Riƙon mai uba ya mata sosai, ya gargaɗe ta akan Ummi. Gwada masa komai ya wuce ta kuma jaddada masa ba za a sake samun matsala daga gare ta ba inda akan Ummi ne. Albarka ya saka musu ya ce su tashi su tafi. Tunda suka shiga mota har suka isa gida babu wanda ya ce da ɗan uwansa kala. Yana fakin a harabar gidan ta fito ko kula shi ba ta yi ba. Sai da ta tarar da ƙofar main falon a kulle ne ta juyo ta yi masa magana. Lafiya ko na ga ƙofar a kulle? Idan ban manta ba yau Friday ne, babu makarantar Islamiyya, ina yaran suka je? Banza ya da ita ya buɗe falon ya shiga, bishi ta da kallon banza ta jaguntun tsaki haɗe da shiga ciki. Sanyin AC gami da daddaɗan kamshin da ya ziyarce ta ya sa ta saki sassan yana jiya zuciya. Tabbas ne missing ɗin gidan nan kwana ɗaya jal, amma sai ka ce na shekara bana nan. Ajiye hijab ɗinta ta yi ta wuce kicin. Haɗaɗɗiyar noodles ta dafa haɗe da shayi mai zafi wanda ya sha kayan ƙamshi. Zaman dirshan ta yada nan sai da ta ci ta ƙoshi kafin ta samu ta yi wanka. Ta kwanta cikin mintuna kaɗan bacci ya awon gaba da ita. Sai yamma likita ya discharge ɗin Ummi daga asibiti. Zuwa lokacin Anisa ta daɗe da barin asibitin, a cewar ta bata ga wajen zama ba a kusa da maƙiyarta. Haka ne yasa ba su samu damar kiran Abba ko Nabil ba. Ganin idan suka ce za su jira ɗin lokaci zai iya ƙurewa ne yasa DJ ce ma Ummi, ku tashi kawai mu hau a daidaita sahu mu tafi, magariba na gabatowa. Kar Abba ya zo kuma ba ma nan. Nabila ta faɗa tana mai duba agogon hannunta. Ita ma ba waya ne da itan ba. Don tun lokacin da suka so rigewa Abba ya hana su ita da Ummi. Mu je kawai, Ummi ta faɗa ita ma dan ta gama gajiya da zaman asibitin. Rashin wanka kaɗai ya ishe ta. Tashi suka gaba ɗayansu suka tattara kulas ɗin suka fito. A daidai ƙofa ko suka ci karo da ya Nabil. Ummi ya kalla da niyyar tambayar ta abin da ya faru. Ganin kallon banzar da ta watsa masa ne ya sa shi ba su yi mata magana, ya tambayi Nabila. Ita ta sanar da shi an yi discharge ɗinsu, kayan da ke hannun Sister Dija ta karɓa suka yi wajen motar sa suka dawo gida. Da isar su gida suka tarar da Hajiya zaune tana kallon talabishin. Hankalinta ya riga da yayi nisa akan kallon nata. Hakan ne yasa bata ji sallamar su ba, balle ta amsa. Duk da cewa dama ɗabi'ar gidan ne ba a fiye amsa sallama ba. Ganin su ta kanta tamkar ɗiyar Yesu, wannan shi ake kira ana wata ga wata. Har za ta buɗe baki ta yi tijara da ta saba, kwatsam ta Khadijat bata manta karin su na jiya ba. Hakan ne yasa ta yin shiru gudun kar ta kuma yin wani gangancin Abba ya sake yi mata checking out. Koma ta ta zauna da ci gaba da kallonta kamar bata gansu ba.
Duk da cewa hankalinta kacokam yana wajen su. Ganin Hajiya ta dawo ne yasa Nabila yin wajenta da sauri, ba ƙaramin farin ciki ta ji ba na tarar da Hajiya da ta yi gida. Dala ba za mu munafuka, karki take ƙara su kusa da ni, tunda ke Allah bai halice ki da zuciya ba. Da ce kina da hankali da inda wannan annamimi ya ba ma ba za ki ba. Yanzu Hajiya me abin magana nan? Dan Allah ke kam kenan kullum kin fi son a ringa jin murya ki yana tashi? Ya Nabila ya faɗa a cikin nuna rashin jin daɗin abin da Hajiya ke yi. Hannun Ummi Dija ta kama suka wuce ɗaki ba tare da sun bi ta kansu ba, balle su san me za su faɗa a gaba. To masu sauraro, bara mu dakata nan, za mu dawo mu ɗaura muku daga inda muka tsaya da yardar Allah. Ku dai muna ƙara tuni akan cewa wanda bai danna subscribing ba ya latsa mana subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen hako da yaushe da zarar mun ɗaura. Mun gode, bisala.